Duka Alƙur'ani gaba ɗayan shi tun daga farkonsa har ƙarshe duk yabon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi sa wani mushehu yake cewa: salli ala man Umaru lam yadrihi wasuwaru min nurihi wasuwaru madhun lahu min al'ali. Shi yake Allah ka yi salati ga wannan bawan naka wanda Sayyidina Umaru ma sahabinsa, khalifansa na biyu, bai san shi ba. Shehu, duka halitta Allah ba ta san waye manzon Allah ba. Shi sa shehu sai ba da misali da Sayyidina Umaru, wanda balarabe ne, ba Quraishi ne, ɗan uwan manzon Allah. Shehu ya yi magana a nan akan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma Sayyidina Umaru cewa za ka haɗu da wani bawan Allah a cikin ayarin mutanen Yaman, ana ce masa Uwaisul Qarni, yana da alama kaza, yana da siffa kaza, idan ka gan shi ka ce ya nema ma gafara Allah. Sayyidina Umaru yana ta cigiya, yana ta cigiya, a ranar har ya haɗu da Uwaisul Qarni. Ya aikata, ya sadar da umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya nemi ya mai addu'a ta neman gafara Allah. Sai ya kalle shi gaba ɗaya, sai ga yadda annabi ya siffata shi haka ya gan shi. Sai tambaye shi ya ce, Uwaisul Qarni, manzala ya san ka, ya siffata mana kai kamar ya yi zamani da kai, to kai ma yanda ya san ka haka kai ma ka san shi? Sai ce, ai ba ni ba, kuma da kuka rayu da shi ba ku san shi ba. Ya ce har Abubakar? Ya ce har Abubakar bai san shi ba. Saka manzala sallallahu alaihi wasallama shi ya ce salli ala man Umaru lam yadrihi wasuwaru min nurihi wasuwaru, ma'ana halitta Allah duka ta samu ne daga hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasuwaru, surorin Alqur'ani gaba ɗaya, madhul lahu, yabo ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, min al'ali, daga ubangijinsa maɗaukaki. Wani mai yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: ayaru makhluqun sana'aka ba'dama asna ala akhlaqika al-khallaq. Shin yanzu har wani abin halitta yana zai iya nufin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan duk yabon da za a yi wanda ya cancance shi ubangijinsa ya gama masa? Wani mawaƙin yana cewa: ara kulla madhin fin nabiyyi muqassara wa in balagha al-musni alayhi wa aksara, idza Allahu asna billazi huwa ahluhu fama miqdaru ma yamdahu alwara. Yace kai, ni na ga duk yabon da aka yi manzala, duk mawaƙan da suka yi, na ga yabon, na ga sun takaita. Ko da shi mai yabon ya yi mubalaga, ya nuna ƙwarewa, ya yi baitocin da yawa, to idan ka duba yawan baitocin, ka duba ƙwarewar shi, ka duba wanda ake yaban, sai ka ga bai komai ba. Ya ce Allah ne kaɗai ya yabe shi da cancantarsa. Saka yaban halitta ba zai iya cimma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba.